Arama. Allah sarki.
Gaude. Wai su waye suke wannan lemu?
A ƙaramin kaɗa. Ai wannan tantagaryar gogaggun Yahuda ne suke yin wannan lemu.
Yahudawa.
Suka kafa kamfani suke zugo abinsu.
To amma su Yahudawan nan ba za a zo a nuna musu muhimmancin goruba ba, su riƙe mana na goruba. Ga mu da kayan shaye-shaye irin su kanya, taura, danya.
Ka san
Ga mu nan su ga wasa.
Rahin sani. Eh, shine isa karan goro iko ruba zaura.
Gaskiya ne.
Da Allah ya sa sun san da waɗannan sinadaran namu.
Eh.
To baro ƙasashen su za su yi su da ƙasashen mu su tare.
Ina ka samu lemon kurna ko na magariya?
Wai Allah.
Wai.
Na ga lafiyar kura bare ta yi hauka.
Amma wannan ai na giginya ne ko?
Da ya zo a jani kai na zan iya da na giginya ne.
Wannan kuma na dinya.
Na dinya eh baki. Aka rabu kan dawo. Ai wato.
Salamu alaikum.
Kai, kai, ku kama gaban ku. Kai, kai, ba ma san iskanci, ku tai ku kama gaban ku.
To ai ba wurinka na zo ba, wurin malam muka zo. Wurin malam muka zo. Kaga wannan mai hancin? Malam ya gajiya.
Me yake tafa da ku?
Yawwa. Wato garin nan ne duk inda muka bi sai a riƙa zagin mu. Ana cewa wai mu ba mu san komai ba.
Na'am.
Da haka ya ce na yi magana da ɗan wanka, ya ce mu tattara mu zo wurinka mu yi tambayoyi. E, tambayan muka zo da su malam. Yawwa. Kai tsaye tambaya na na farko. Wai malam, shi kifi ya halatta a ci shi ba a yanka ba?
Dan wanka. Ila, ku tashi kuma gurin nan. Zan ci mutuncin ku wallahi.
Kaga ba kai na tambaya ba?
Ai ka tadda hankalinka Gaudi. Ai shi Allah subhanahu wata'ala da ya halicci dan adam sai ya masa manual. Ya aiko shi da shi. Manual ɗin mutum ko shine Alƙur'ani. Ya nuna maka yadda zaka rayu da kowa. Eh? To me zaka tada hankalinka? Ko ba haka ba ne?
Ai ranka daɗe, wannan yaran kwai wulakanci.
Kai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin duniya kaf da abin da yake cikin ta. Kuma inda kake nan ne duniyarka, kuma sai baka labarin inda baka sani ba. To a duniyar mu dai Allah ya ce mana kifi in ka gan shi ko a mace ne ɗauki ka ci halak ne.
Yawwa. Wato malam, a tambaya na na gaba, wai me ke sa mutum ya ji baƙin ciki ne a rayuwan shi?
Eh, a to dama mutum isha burkutu ko ban mi duk iman kas dole.
Gauɗe, gauɗe, wannan amsar ba haka take.
Hato shi ɗin ma ɗan uwan ɗayan ne.
Wato shi baƙin ciki yana faruwa iri biyu. Ko dai baka yi wa annabi salati kullum in ka tashi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka nemi abin da kake so a ranka ka rasa.
To a ala gafata malam.
Na'am.
Bacin wa'ancan 'yan tambayoyi da dai maka, ina da guda ɗaya. Wai ya halatta mutum da je maka da kuɗin bashi?
Eh, idan kuɗin gyatumarka ne kuma ta mutu baka da magada.
Nisa baka da haƙuri ne.
Ala gafata malam. Wannan fadaki na yake yi.
Kake gani.
A'a. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba ni kuke tambaya ba? Babu matsala. Amsar ka ita ce, shi kuɗin bashi idan kana da yaƙini za ka biya a ranka, to in ka je aikin haji hajin ka ta yi, amma fa akwai sharaɗi. Sharaɗin shine ka tabbatar idan kana da iyali ka baro iyalinka abin da za su ci har ka dawo, ba tare da sun tagayyara ba. Kuma ka tabbatar in baka da iyali ka tabbatar ka wadatar da mahaifanka ko iyayenka, kuma iyayenka kowane iri ne, kowanne suka haife ka ko danginsa, ko na uwa ko na uba.
Ko ɗan bori.
Sannan kuma ka tabbatar da cewar makocinka da yake kusa da kai daga gida ɗaya har na 40 din makotanka ne, ka tabbatar ba wanda yake jin yunwa, za ka tafi aikin haji.
Wato malam, tambayan mu dai na ƙarshe, na ga kaman lokaci na ja. Tambayan mu na ƙarshe shine, wai me ke sa malam ga mutane da sauran hannu har su kai mari?
No, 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 no.
Eh, kamar wannan? Kamar haka? Daga tambaya kai bari in faɗa maka. Duk inda kaga malami da ya zama gardi. Duk gardi kuma ɗan iska.
Kuma kai yanzu banda baka da mutunci.
Ya fi ka iskanci da.
Ko gidan mai kodo ka je, mai molo, mai kanti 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 kan kan kanti kan, ka yi musu wannan tambayar? Bari nan ka
Lokacin da nake gardi muna zuwa gidan garaya. Ta shigo da ni.
Ko a filin garaya ba za ka wannan tambaya an sama. Bare ka a wasa ke da ilimi?
Gaudi. Ta samu shi. Ta samu shi.
Kai!
Dawo, dawo Gaudi.
Muke rawar banza bare ta su haka kurman ne ta hadi bari an sa ni.
Ba taɓa wani masallaci a unguwar mu ibiyo hanya. Aka rasa yadda za a yi da hini na rushe.